Malam, yau ma dai za mu buƙaci nasiha da jan hankali a taƙaice, daga bisani kuma insha Allah sai mu shiga fagen tambayoyi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ban so in yi wani bayani ba, amma ya kama ne.
Na'am malam.
An gayyaci Malam Kabiru a nan daura aure. Shi da zai yi magana ya yi mukaddima.
Na'am.
Mukaddima ya yi. Shi Kabiru talibin ilimi ne. Maganin da ya yi, ya ce ina ma za a ringa kokoi da abin da shi Sanata Kwankwaso ya yi. Yadda suka kai da 'yan siyasa da aka hadu, amma duk da haka ba su nisanci addini ba, sun so a zo a yi magana na addini.
Allahu akbar.
Shi da ya mukaddima. Da ya san irin tasuniyan zai zo. Kabiru talibi ne, kan kuskure da yawa, yakan yi kyakkyawa kuma da kyau. To amma mutum dan wanka ka so shi dan Allah. A daina abubuwa wanda ba zai jawo mana alheri ba. Gari ya yi ca, ya sai ya je. A'a. Imam Bukhari
Na'am.
shi da ya bawa babi kai suna ya ambaci kasuwa. Kasuwa kawai, sunan kasuwa, shi da ya ambaci sunan kasuwa. Saboda akwai hadisai da suke na mafi sharrin buka'a shine kasuwa. Shi na ambaci tali mutum, kowane irin mutum da yake da matsayi zuwa kasuwa ma ya tabbata suna. Me yake so ya ce? Shugaban talikai mai je kasuwa, ko da an ce sharrin buka'a shine sharrin buka'a na wuri da ya fi sharri shine kasuwa. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwa, me yayi? Da'awa ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da'awa yayi.
Na'am.
Saboda haka duk yadda mutum zai je wuri, komai fasadan wurin, in za ka iya masa tambayi, shi da annuwa laki ka yi mana.
Gaskiya.
Ba ce mu nemo wurin da mala'iku ne a wurin suke ba.
Na'am.
Shi sa Malam Pantamiya ne masa albarka, ya yi bayani mai kyau.
Amin.
Ni na mamaki wanda suka yi karatu islamiyya
Na'am.
har suna fara Pantami ba talibi ma. Wallahi Pantami ya fi su.
Allahu akbar.
Wa billahi azim.
Na'am.
Pantami ya fi su Qur'ani, ya fi su hadisi, ya fi su mafahimta.
Na'am. Na'am.
Su yi hankali, ba haka ake rayuwa ba.
Na'am.
Rayuwa ba haka ake ba. Dan wanka ko zaka masa nasiha, ka tura masa ba da wani hayaniyan ba. Ina kira ɗaliban ilimi.
Na'am.
Allah yana yaye wanda suke yi a daga nan duniya.
Na'am.
Wanda suke cin mutunci mutane da zagi mutane da hayaniya da neman suna da shirme.
Na'am.
Allah yana nuna ana gansu.
Gaskiya ne. Tabbas.
Su ba 'yan siyasa ba ne, ba 'yan kungiyoyi ba ne su ringa kushe kowa. Kaddara abin da ya yi ba daidai ba ne. Ina makarim akhlaq nan? Ka masa sutura, masa tarmomina, ka kira shi, ka yi masa waya. Ko ba zai ka tura shugaba Bararo, ko ka tura duk wanda yake kusa da shi, ka ce me yasa wani ya je wani, me dalilinsa? Amma duk duniya yi akan me? Yanzu 'yan siyasa na, yanzu abin da Kwankwaso ya yi, zai ba wasu kuma dama. 'Yan siyasa in za su yi wani abu shi sun dama da addini.
Ƙwarai, tabbas.
Ba kwanaki ana cewa Kwankwaso ba ruwansa da addini, ana ta zagi sa ba. To shi yi wannan ya kira ɗaliban ilimi su yi wa'azi, kuma ana zargi abu. Me kuke so a yi? Me kuke so a yi? To rayuwar na fa addini ba naku ba ne. Rayuwar ba naku ba ne. Musulunci ba naku ba ne. A yi daidai shine daidai.
Sosai.
To ina kira yan uwa irin su Malam Kabiru da su Malam Pantami da sauran ɗalibai.
Na'am.
Ba kar su damu.
Na'am.
Su yi daidai, su yi daidai, kusakurai duka muna yi. Amma 'yan hayaniya sun yawa, masu neman suna da kowane magashin sa baki a ciki. Abin ya isa ne da na buɗe duk ko'ina ake yi. Allah ya sa angon da amaryan tsirara suke yi. Shi ya isa da sako.
Allahu akbar.
Isa da sako kuma irin wannan gayyata da shi Sanata Kwankwaso ya yi, ya nuna cewa 'yan arewa, 'yan siyasa mu, alama ce duk inda suka je suka dawo, addini shine kibransu.
Allahu akbar. Na'am.
Shekaru yana nuna masu. Yanzu duk bikin da za a yi, in ma ka gan shiga yarinyar nan ma abu ne na akwai hankali a ciki. Na iyaye na gargajiya a cikin gari, ba naka da ka fahimci ba su so da sutura ba, haka ake ba, haka ake takawa ɗaya ɗaya tuku.
Na'am malam. Ƙwarai. Gaskiya ne. Na'am.
Eh, a bisa Eh, a bisa wannan ma shi ma wani abu ne.
Hakan ma an cika sosai. Hakan ma akwai, na'am. Eh, ƙwarai, gaskiya ne.
Da yan boko yadda suke rawa ke salle-salle me wannan. Muna fata yan wa in za a yi magana, ba kowane zance na ake shi a media ba, ba kowane kushi ake yi media ba. Wannan ba shi da kyau. Ku ƙarfafa wanda kuka ga sun kauce shi daidai. Yanzu aka goyi bayan Sanata Kwankwaso ce abin da ya yi na gayyaci malamai, zai ji daɗi. To duk al'amarinsa shi tuna cewa shi bai na da yan wansa musulmi a gayyata. Amma ku kawai neman laifi mutane ake yi. Ku je nan, kuna Allah ne, kuna aljanna hannun ku yake ne. Kuma faɗan da kuke a cikin jama'a, me zai karu? Me zai kara wani? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Babu shakka abin da kuke faɗa na yan wanku su yi kuskure, ku je ku same su. Mu ma muna gaya mu duk wanda ya irin waɗannan ne masa a gaya masa cewa bai kamata a yi kaza, a yi kaza. Amma wala billahi da zan shi ka ce Kabiru ya sani ina faɗa ya ci ga abubuwan da aka yi. Mamaki saboda abubuwan da yanda aka san abu shi ne ya mukaddima.
Na'am.
Ce amma ana so irin wannan a ringa yin sa a gayyata. Ai mukaddima ya san me ake wurin.
Ƙwarai.
Amma yana ga aura a isa da sako.
Tabbas, tabbas.
A shirya da yanwa sun ji marhaba. Shi kuma Sanata Kwankwaso ya kira ne ko me za a yi wannan na ba daidai ba a gaya masu.
Allahu akbar.
Me laifin da suka yi? Ya san mata kai mu da ahli sunna din gidanmu ana biki wace bala'i matan ba sa yi.
Da yawa malam.
Da hijabin su da komai.
Gaskiya ne.
Mata wajen biki to suna da ruwaya haka ake yi ba sanadi.
Eh, ba su ba isnadi ƙwarai. Na'am.
Ce yanzu don girman Allah wannan kuma ya kai har ɗaliban ilimi a ta yi wani magana. Abin ya ishe ni na gan yadda ake soki.
Talibai na'am. Na'am.
Ka duba da ka tausaya masa.
Gaskiya ne.
Na ji abin da shi Malam Pantami ne ya bani sha'awa. Ina masa addu'a haka ake so ka so dan wanka haka.
Mm, ƙwarai. Ya kawo maganar su Imamun Nawawi har addu'a suke Allah ya rufe musu kurakuran malaman su kar su gani.
Eh, eh, ina son dan Allah a yi ƙoƙari a ringa taimaka juna da nasiha.
Mm.
Allah ya maka albarka da wanda suka sai musama na abin da ya shafi na taimaka juna da yafiya da hankuri da juna.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.